Suna da magana a kai. Lokacin da Professor Ɗahiru Yahaya ya je wata jami'a a Kano ya yi bayani akan masarautar Kano da Sarki Abbas, shi ma ya zama da abin surutu a cikin mutane. Mutane da yawa sun yi magana akan wannan. Ban ce komai ba saboda ina jiran yau. Saboda na san abin da zan faɗi zai saba ma abin da kowa ya faɗi har zuwa yanzu. That was wannan presentation ɗin da Professor Dahiru Yahaya ya yi. It was an academic masterpiece. Na jinjina wa Professor Dahiru Yahaya ba iyaka akan wannan jawabin da ya bai da alaƙa da IMN. Jawabin da ya bai da alaƙa da IMN, balle ka ce dole ya zama bai da kyau. Kar duk lokacin da aka ce Professor Dahiru ya ka ce IMN, Professor Dahiru ya shaksiyoyi ne daban-daban. Akwai Professor Dahiru ya IMN, akwai Professor Dahiru ya academic. A lokacin da ya je wannan jami'ar a Kano, yana da hula academic ne ba da hula IMN ba. Kuma abin da ya faɗi ya girgiza Allah taimaki sarki sosan gasken gaske. Allah taimaki sarki bai samu buddu ba sai da ya itirafi da tasirin shi'anci a North Africa da a nan wuraren namu. Bai samu buddu ba sai da ya wannan. Kuma bai samu buddu ba sai da ya jinjina ma wannan takaddar, wannan kasidar ta Professor Dahiru Yahaya, ya ce in dai wannan kasidar da na gani za ta zama ita ce ma'auni na abin da za a yi a wannan taron, to lalle taron ya isa taro. Wanda ya isa ya karanta ne zai karanta, ba wanda bai isa ba. Me na ce? In ka isa to sai ka karanta, in baka isa ba me ya kamata ka yi? Sai ka yi shiru, kada ka yi ta'aliki. Kun lura da abin da na ce? Idan baka isa ba me za ka yi? Professor Dahiru Yahaya, kusan lokacin da na je JCI, na faɗi cewa ina da ra'ayin cewa mutanen arewacin Najeriya 'yan shi'a ne, sai dai ban da hujja. Ko? Amma ra'ayina shine cewa mutanen arewacin Najeriya su 'yan shi'a ne. To lokacin da na yi wannan presentation din na cewa mutanen arewacin Najeriya 'yan shi'a ne, ina gamawa akwai wani wanda ya aiko man da abubuwa da Katsina. Musamman na ma da misalin Katsina ne, kun ga ko? To sai ya aiko man wani bawan Allah ne, kuma har yanzu ina samun ma'lumat masu yawan gasken gaske dangane da wannan ɗin. Sai ya aiko man da abubuwa wayanda suke na tarihi ne sosan gasken gaske na Katsina din. Kunga documented tarihi na Katsina wanda yake nuna alaƙar shi'anci da Imam Ali alaihi salam da masarautar Katsina. Wanda wannan shine abin da ya kamata a ce mutane suna yi, hadda hotuna masu yawa. Masu ɗaukan hoto suna so su rugo da gudu, bari in ɓoye sai lokacin da na shirya daga dama tukunna. Kun gane? Banda hotuna da wasa'ik wato documents, wasa'ik masu yawan gasken gaske waɗanda suke sun girmi kaka. An lura? Waɗanda suke nuni ya zuwa ga alaka tsakanin masarautar Katsina da shi'anci da Imam Ali alayhi salam da takobi. Daga cikin abubuwan da ake badawa na sarauta idan mutum ya zama sarki, ba lura ba? Daga ciki akwai wannan takobin wanda akwai la saifa illa zulfiqar, la fata illa Ali, la fata illa Ali, la saifa illa zulfiqar. To shine abin da Professor Dahiru Yahaya yayi a wannan wurin. Ina so sosan gasken gaskiya jama'a ya zama mu muhimmantar da irin wayannan abubuwan, mu dinga binciko su a duk inda suke.
Professor Ɗahiru Yahaya, zan karanta muku wasu abubuwa daga cikin abin da ya faɗi. Yana cewa, "Reflections on the reactions of Kano ulama to the British colonial conquest in early 20th century." Kila ma wani bai ga paper ɗin ba, bai karanta ta ba, bai digesting ɗinta ba, kawai ya gani a social media, ya shiga cikin shanun sarki, ko ba lura ba, ya ta faɗin abin da ya ga dama a ciki. Kasida ce shafi 40, ko ba lura ba. A ciki yake cewa, "There is a broad framework of Muslim psychology in defeat. After the British conquest of Kano, Malam Yahya," ɗan Kano ne, "Malam Yahya and his associates in struggle against colonialism in Kano found themselves in a dilemma. These associates mentioned here under were many and came from various backgrounds. The colonial clampdown on the society was almost total and seemingly hopeless." To a cikin wannan ne ya ci gaba yana magana, sai ya kawo Waziri Bukhari, yanda ya mu'amala da Turawan mulkin mallaka. Waziri Buhari na Kano. Malam Yahya and his associates endeavored to find solutions to the British colonial conquest of Kano through the lessons of history. In the message of Quran, history is a teacher and time is a catalyst and a solution and a solution. Indeed, in the An-Nasara epistle of Sultan At-Tahir I, there were predictions and predominations, predeterminations, kaza, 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 kaza. To sai comparing, Professor Ɗahiru takardar sai ta muƙarana tsakanin abin da ya faru a Baghdad da abin da ya faru a Turkiya da abin da ya faru a nan Sokoto Caliphate. Cewa duka wayannan daulolin guda uku din an yi galaba a kansu ne. To kowace ya ta yi mu'amala da galabar da aka yi a kanta. Kun gane ni a taƙaice, kowace ya ta yi mu'amala da galabar da aka yi a kanta. Har sai ya zo kan nan Northern Nigeria, Sultanate, Caliphate ɗin Shehu ɗan Fodiyo. Sai ya zo da batun Ibn Taymiyyah a Baghdad kenan. An lura, Ibn Taymiyyah developed xenophobia out of Mongol conquest of Baghdad, whence he found himself a refugee. He saw solutions in Arab crassness and took the path of revenge in line with the traditional pre-Islamic Arab vendetta that the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam had outlawed in his farewell message. Of course, the Prophet was acting in line with the doctrines of the Quran. Ibn Taymiyyah acted outside the boundary of Islam and resorted to the human fringes to which Sheikh Uthman bin Fodiyo was emphatically opposed. Ba dole sai kun gane abin da nake faɗi ba, amma ina so ne in yi magana saboda mutane su fahimta akan cewa takarda ce serious one aka gabatar, kuma shafinta 40 ne, ko ba lura ba, kuma ta tilasta Allah ya taimaki sarki ya itirafi da abubuwa masu yawan gasken gaske. Amma sai suka ce wai yana magana akan shi'anci, yayi karambani, yayi wane ne wane ne, ya sa Allah taimaki sarki ya zagi shi'a yawa, duk gabaki ɗaya mutane ba su gane ma abin da ya faru ba. Kun lura? Ehe. Yana cewa, we have noted the peaceful, kan gaba, gaba, gaba. Yana zai zo kan Ibn Taymiyyah, kawai ina so muku magana akan Ibn Taymiyyah ne. Sannan sai yanzu akan yadda su 'yan Kano suka yi. The school of Ibn Taymiyyah went contrary to the peaceful and accommodating foundations of Islam. This school dealt a serious blow to the liberality and tolerance of the original Islam. The school, which the Wahhabi Saudi Arabia finances and nourishes ideologically, is not only terrorizing the contemporary world, but is active in deliberating in obliterating the physical historical relics of the past civilizations, which the Quran advises us to preserve. Ya ci gaba da cewa, in the quotation in the beginning of this paper, Malam Yahya, to sai ya zo kan na Kano, ya ce Ibn Taymiyyah shi ya haifar da Al-Qaida, shi ya haifar da Boko Haram, shi ya haifar da Wahabiyawa, shi ya haifar da wane ne wane ne, ba lura ba, yanda ya mu'amala da waɗanda suka yi galaba a kansa a lokacin.
Shi ya haifar da duk abin da ake samu na barna a cikin wahabiyanci a yau. Ya yi batun na Turkiya, sannan sai ya zo nan na Kano da abin da Waziri Bukhari da Malam Yahaya suka yi. Kun lura da ni sosai? Sai yake cewa, in na tsallake maku, Waziri Bukhari saw wisdom in taqiyya. Waziri Buhari saw wisdom in taqiyya and took a dreamy view of the defeat of Sokoto Caliphate. He thought the defeat of the Caliphate was like the conquest of Baghdad by the Mongols. It would fizzle out and the stronger Islam would emerge out of it. Cewa wannan abin da ya faru na turawan mulkin mallaka wani abu ne wanda ya zo ya faru wakti, zai wuce, insha Allah musulunci zai ƙara yin ƙarfi. Da wannan ya fuskanci Waziri Bukhari, da irin wannan zuciya ya fuskanci, ya sunan shi, zuwan turawan mulkin mallaka arewa, Najeriya ta arewa. To shikenan, ya ci gaba yana magana akan Malam Yahya wanda ya zamani tare da shi Waziri Buhari din. A few words might shed some light in the counter ideas of revenge, aspiration and hope which Malam Yahya expressed in Hasbunallah. This idea is in itself a testimony of counter-fatalism. Ya ci gaba yana cewa, ina so ne sai na kai wurin Malam Yahaya kawai zan dinga magana. Aha. Har ya zo yana dangantaka tsakanin Ahlul Bait, tsakanin tunanin Malam Yahaya da Ahlul Bait din manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. The Ahlul Bait represents and encapsulates human struggle from the historical angle. Political struggle and spiritual exertion in Islam must begin from the house of the Prophet. Dole kowane irin ƙoƙari ya faro daga gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam for it to be legitimate and positively effective. The essence and parameters of struggle in Islam are to spread knowledge, establish justice, and give love to all. The house of the Prophet, the Ahlul Bayt, represents all of them. In the Ibn Rasul, Malam Yahya said in Ibn Rasul, good news in the revealed Surah Al-Ahzab. Malam Yahya ɗin nan fa malami ne a Kano. Tun lokacin Sarki Abbas, wanda yake Sarki Abbas shine baban Sarki Alhaji, wanda Sarki Alhaji shine baban Sarki Sanusi, shine kuma baban Sarki Ado. Ba lura ba? Shine kakan kakan wannan sarkin na yanzu. An lura yi. Tun lokacin Sarki Abbas Malam Yahaya yake. Shi yasa ya haɗa shi da Sarki Abbas, ya haɗa ƙaunan Ahlul Bait da kuma biyayya ga Ahlul Bait dawa da shi Sarki Abbas albarkacin tasirin Malam Yahaya. Kuna gane ni yanzu? Kuna gane ni yanzu ko? Ya kawo su Ahlul Bait, ya ce Imam Ali alaihi salam, sannan ya kawo Az-Zahra alaihi salam, ya kawo Al-Hasan, Al-Husain, ya kawo alaƙar su Kofi Annan ma da Ahlul Bait, da alaƙar Mahatma Gandhi da Ahlul Bait, da alaƙar, ya sunan shi, Nelson Mandela da Ahlul Bait. Sannan ya kawo quotations na Malam Yahaya din. Malam yana cewa by Az-Zahra and her children, those whom God has chosen. Sannan Malam ya ci gaba da cewa the chaste and her son, Az-Zahra alaihi salam yake magana kanta. The chaste and her son, the one who protected all from bloodshed, Al-Hasan, and his brother Al-Hussein, the noble leader, the determined trusted martyr. Al-Imam Hussein ya ce, "Oh the progeny of the Prophet, how many a time did the matter of Karbala replace one's crushing calamity and distress with a new life and a flying flag?" Ko ba lura ba, duk wayannan abubuwan mutane ba sani ba tsakanin dangantaka tsakanin malaman ƙasa Hausa a lokacin da kuma gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba dole in yarda da Professor Yahaya Dahiru Yahaya akan cewa wai shi Malam Yahaya dan Shi'a ne ba, da ma'ana mustalaha ta Shi'anci, ko Sarki Abbas dan Shi'a ne ba da ma'ana mustalaha ta Shi'anci, amma alaƙar su da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda wahabiyanci take so yake so ya inkari a yanzu, shine wannan dole ya wajaba akan mu fito da ita. Kuma daga irin waɗannan rubuce-rubucen, duk wanda bai karanta ba ya wajaba akan shi kusan ya je ya karanta. Ba wai na gama karanta muku ba ne ni ma a nan yanzu, an lura? To ya kawo alakan, ya kawo matsayin Ahlul Bait alaihi salam, shi Malam Yahaya din, an lura ko? Sannan ya ci gaba, Ya ci gaba ya ce da Shi'a, sai ya zo yana magana akan Shi'a, shi professor din. The word Shia was hardly known in Kano scholarship before the Islamic Revolution in Iran in the late 20th century. In fact, outside the Shia was dominant, the enemies of the Ahlul Bayt have suffered the word. However, the idea sustaining Shia beliefs in relation to the veneration of the Ahlul Bayt and their descendants were prevalent. Wato yana so ya ce tasirin shi'anci da tasirin gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi, duk da yake an yi ƙoƙarin a burkushe, a dan kufar da su, a zama ba a ambaton su, amma tasirin yana nan yawon, ba lura ba, tasirin yana nan yawon zu daga Afirka ta Arewa har ya gangaro ya gangaro ya zo ya sami a masarautunmu a nan wurin, har da masarautar Kano a lokacin Sarki Abbas, lokacin da Turawa mulkin mallaka suka shigo, lokacin da aka yaƙin basasa, ko ba gani ba. Yana cewa Muslims always resorted to the house of the Prophet. Kullum mutane suna komawa ne zuwa gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in times of difficulty and uncertainty and in times of struggle. Islamic heroism finds permanent place in the house of the Prophet, which the epic Imam Ali exemplified in Kano and throughout Muslim world. The Quran and the Prophet fortify the status of the Ahlul Bayt. However, the Nuzha went further, Nuzha littafin Imam Malam Yahaya din kenan, went further to identify a distinct group of those who follow unhesitatingly the gate of sciences, Babul Ulum. Malam Yahaya yana referring to Imam Ali alayhi a matsayin Babul Ulum. Kuma ya rubuta littafin shi ne akan asasin karantarwa Babul Ulum, wanda ke shine Imam Ali alaihi salam. Malam Yahaya fa malami ne a Kano. Kuna ji na sosai har yanzu? Malami ne a Kano, malamin Sarki Abbas. Undoubtedly, these are the Shia of Ali, mabiya Ali alaihi salam. Enlightened Kano scholarship, we shall see, believed that the wilaya or leadership belonged to the house of the Prophet, the Ahlul Bayt. Malaman Kano a lokacin sun yi imani akan cewa wilaya tana ga Ahlul Bait ne alaihi salam. A little light may explain the basic difference between the Shia Sunni relationships in which Kano and indeed Malam Yahaya became entangled. Ya ce muka bincike kaɗan za mu iya gane bambanci tsakanin Shi'a da Sunna. Professor Yahaya. Politically, ga bambancin nan. Politically, Islam began with pseudo-egalitarian political principles and deteriorated into monarchical autocracy and oppression. Musulunci yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya har ya karata ya zuwa ga masarautu. Ya zama sarauta. The emasculation of the egalitarian principles of Islam and the desecration of the house of the Prophet led to secular absolutism and political unsettlement. The ingredients within Islam kaza kaza kaza. Sai ce the Islamic Shia Sunna division was political. Wannan bambanci din tsakanin Shi'a da Sunna na siyasa ne kawai, in ji shi. Islamic institutions and rituals more or less remained intact. Yanda ake sallah, yanda ake azumi, yanda ake zakka, kusan iri iri ɗaya ne. Da Ahlus Sunna, ku saurara sosai ku ji nan wurin. Wannan shine abin da ya tada ma Allah ya taimaki sarki hankali sosai, har sai da ya nakalto wannan nan. Bari ga wannan jumlar da zan karanta muku, sai da ya nakalto ta saboda ta tada mashi hankali sosai. Ku ji abin da Professor Dahira ya faɗi tsakanin bambanci tsakanin Shi'a da Sunna. Kun san muna cewa ɗan Shi'a, mu muna cewa ɗan Shi'a shine wanda yake kare mutuncin Annabi ko da sahabi ya tozarta. Sannan ɗan Sunna shine wanda yake kare mutuncin sahabi ko da Annabi ya tozarta ko? To shi ku bari ku ji shi yanda ya faɗi a nan Professor Yahaya. The Ahlus Sunnah were those who loved the world so much so that they believed that the only person qualified to assume the political role of the Prophet was the one who could force his will on the ummah. Ahlus Sunna sun yi imani da san duniya sosan gasken gaske, har ya zama suna tsammanin cewa wanda kaɗai ya cancanta ya gaji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine wanda zai tilasta ya da shi akan al'umma. ‘Yan sunna suna ganin cewa wanda ya cancanci kawai ya zama ya gaji Annabi shine wanda zai iya dankara ya da shi akan al'umma, ko sun ki ko sun so. In other words, might is right.
Ba lura ba? Sai ce the Shi'a were those who love the Prophet, ba the world ba. ‘Yan sunna su ne waɗanda suke ƙaunar duniya makura, har suna ganin cewa ba wanda ya cancanci ya gaji annabi sai wa wanda zai iya dankara iradar shi akan mutane, waɗanda suke son duniya. Amma sai ce ‘yan Shi'a su ne waɗanda suke ƙaunar annabi, ba wanda suke ƙaunar duniya ba. The Shia were those who loved the Prophet so much so that they believe that the only person capable of succeeding his leadership role must be a worthy member of the household, the Ahlul Bayt. Su ga yan Shi'a suna san annabi sosan gaskiyan gaske, har ta kai suna ganin cewa ba wanda ya cancanci ya gaje shi sai Ahlul Bait ne shi. Kun gane ne ko kun gane shi? His blood relations through whom the prophetic blood ran and on whom the Muhammadan light shone, ya kamata ya zama ba shines ba. Akwai wuraren da nake mashi gyara. Malam Yahaya raised the status. Malam Yahaya ya daga, ya ƙara ma al'amarin tsada. Malam Yahaya raised the status of those who belong to the party, the Shia of Ali, above that of other Muslims. Malam Yahaya na ganin cewa 'yan Shi'a sun fi sauran musulmi. An lura? In tune with the fraternal relationship of the Prophet with Ali, alayhi salam. Ali, the Prophet sallallahu alaihi wa salam said that whosoever loves Ali loves him, and whosoever dislikes Ali is a hypocrite. Haka Malam Yahaya ya tafi zuwa gare shi, wanda baya son Ali munafiki ne. An lura? Sannan shi in Nuzha he placed a premium on the Shia and positioned them in the category of the Khulafa ar-Rashidin. Malam Yahaya yana ganin cewa 'yan Shi'a daidai suke da Khulafa ar-Rashidin. Kun gani, maganganu ne masu haɗari sosai, masu tsada, ko ba ku lura ba? Yana cewa sannan yana yin tawassuli da Imam Ali alaihi salam, shi Malam Yahaya din. Wannan tawassulin ma Allah taimaki sarki ya kawo shi, ya ce ai a cikin tawassulin ma ya tawassuli da Usman, ya tawassuli da Abubakar, ya tawassuli da Umar da sauran, ba matsala, ba faɗa muke yi da su ba, ko ba lura ba? Saboda ba ku karanta ba ne shi yasa ba ku gane abin da yake magana akai ba, ba ku karanta ba sam sam sam. Sannan sai ya ce a Muslim is thus occupied, equipped to face societal predicament. The measures to rectify the dilemma of Kano society under colonialism became a subject of lively debate. Ya za a yi bayan zuwan Turawa a iya ci gabantar da Kano ta komai da take da? Wannan shine matsala, babban matsala. To yayi kamata a warware. To shi da su Malam Yahaya suka kawo hanya. Kun lura? Su Malam Yahaya suka kawo hanya. Magana mai tsawo. The threat was so real that the Kano establishment forced itself to find solutions to the unsettling affairs in Kano. The colonial office in London noticed the deteriorating situation of colonial rule in Kano as a result of local policy by Kano residency and envisaged unpleasant consequences. They restored the prestige of the emir very quickly. Nan da nan da mutanen da su kansu Turawan suka ga bijirewa mutanen Kano akan asasin karantarwa Ahlul Bait alaihi salam, sai suka dawo da martabar sarki din, sarkin Kano, suka dawo mashi da martabar shi. They restored the prestige of the emir very quickly. Emir Abbas, wanda suka sa din shine Abbas. Kun san bayan sarki Abbas, ina tsammanin in ban manta ba yanda na fahimta, bayan sarki Abbas akwai sarki Usman, wanda ke shi dan uwan sarki Abbas ne, wanda ya ɗan yi mulki ne kaɗan. Daga baya sai mulkin ya komo zuwa ga 'ya'yan Abbas din. Shine na farko ya zama Abdullahi, Abdullahi wanda shi ɗan sarki Abbas ne, ba lura ba, Abdullahi Bayero, shi ne ake sarki Alhaji. An lura? Shi sarki Alhaji din abin da ya sa ma ake ce mashi Bayero kenan, saboda baban Abbas sunan shi Abdullahi. Sarki Kano Abbas, baban shi sunan shi Abdullahi, da ya haifi ɗa sai ya sanya mashi suna Abdullahi. Saboda haka ba za a iya kiran shi da sunan shi ba, sai ana ce mashi Bayero. An lura yi Fulani haka ne ko? Sai ana ce mashi Bayero, daga nan kuma sai ana ce mashi sarki Alhaji. To shi sarki Bayero ɗin, sarki Alhaji ɗin nan, sarki Abbas shi ya haifi sarki Sanusi, shi ya haifi sarki Ado. An lura yi. Malam Yahaya ya ce Abbas stood resolutely to uplift the system, For a reign of 10 years and 6 months. He prohibited the bad things in all those years. He enjoined his people to do the good things. Now only Islam offered realizable solutions. Ya dinga magana, ya dinga magana akan wannan, akan Kano, sannan ya kawo tasirin Yamanawa, a nan ne ya kawo tasirin Yamanawa. The Yemenites also helped by suggesting measures to consolidate the Sarauta by proposing three-point resolutions, a three-point resolution. Duka waɗannan three points ɗin sun samo su ne daga karantar Ahlul Bait alaihi salam. However, Emir Abbas translated these three resolutions literally. Saboda haka Sarki Abbas sai ya ɗauko waɗannan karantarwa ta Malam Yahaya akan waɗannan abubuwan guda uku daga Ahlul Bait alaihi salam, sai ya ba Sarki Abbas, shi kuma Sarki Abbas ya ɗabbaka su harfiyan. An lura? To sai ke cewa the emir adopted the rather radical Tijaniya order. Saboda haka shi Sarki Abbas ɗin sai ya karɓi Tijaniya saboda tasirin Ahlul Bait a cikin Tijaniya din, saboda kirikiri ba za ka fito ka nuna shi an ci ba lokaci ya ce sun yi taƙiyya. A wannan wurin ma Allah taimaki sarki ya ɗan yarda kaɗan, saboda ya itirafi da tasirin Ahlus Sunna da Khawarijawa da Shi'a da Tijjanawa akan mutanen Morocco, da kuma wannan tasirin da ya gangaro na su uku ɗin, Tijjanawa, 'yan Shi'a, Yamanawa da sauransu, tasirinsu a Kano. Ya itirafi da wannan a ƙarshen jawabin shi wurin minti 20 da wani abu. Ya itirafi da wannan abin da professor daga nan ya ɗauko shi, amma wanda bai karanta bai karanta ba. An lura? Ya ce Sarki Abbas ya ɗauki ya karɓi Tijjaniya, wanda yana ganin Tijjaniya ma ta fi Kadiriya, saboda Tijjaniya da ita aka yi amfani aka yaƙi tasirin mutanen Faransa a North Africa gabaki ɗaya. Ko ba ku gani ba? Aha. Tijjaniya order, which has since become the official order of the emirate, wanda Tijjaniya har yanzu ita ce addinin masarautar Kano tun daga lokacin. Kun lura? Sarki Abbas abin da yake nan, Sarki Alhaji shi ya kawo Sheikh Ibrahim Inyass Nigeria, sun haɗu a Makka, ba lura ba? Daga nan ya kawo shi Nigeria. Sannan Sarki Ado shi ya ƙi ya karɓi halifancin. Ok, Sarki Abbas, lokacin da Sarki Abbas ya tafi, Sarki Alhaji ya tafi, wanda shi ya kawo Sheikh Inyas, ɗan shi Sarki Sanusi shi ya zama halifan Sheikh Ibrahim Inyass lokacin da aka sauke shi daga sarauta. Sannan aka ba Inuwa, daga baya aka zo aka ba Sarki Ado. Lokacin da Sarki Ado ya zo, shi ya ƙi ya karɓi halifancin ɗariƙar Tijjaniya, saboda ya ce shi sarkin kowa da kowa ne, amma Tijjaniya suke yi. Shi ya sa ya yadda aka ba Sheikh Isyaku Rabiu halifanci ne, shi ya kamata ya zama halifa bayan Sarki Sanusi. To amma sai ya yadda aka ba wa Isiyaka. Wannan ai mun shaida a shekarun mu a wannan ba ya zama ba tarihi ba kuma yanzu wannan da nake bari yanzu, ko ba lura ba? Sai aka ba halifa Isyaku Rabiu saboda hidiman da ya dinga yi ta kuɗi da sauransu. Ba wanda zai iya hidimar da halifa Isyaku Rabiu ya yi matijaniya. Kuma yanzu matsalar da ake da ita kenan bayan rasuwar shi, cewa wane ne zai zama halifa? Shi kanshi Allah taimaki sarki din yana so ya zama. An lura? Sannan wasu 'yan gidan halifa Isyaku Rabiu din masu ma suna so su zama, kuma sun yadda in za a batta a gidansu, duk wata hidimar da babansu yake za su ci gaba da yi. So wannan ba wanda zai iya denying tasirin tijjananci da jikokin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma unguwanni na sharifai wayanda suke cikin Kano, jikokin Annabi din har yau, da tasirin Yamanawa din. Shi Allah taimaki sarki ya ce Yamanawan Zaidiyai ne, ba wanda ya tabbatar da cewa Yamanawan bid darura Zaidiyawa ne. Kun gane abin da nake nufi? Aha. Saboda haka Sarki Abbas ya karɓi Tijjaniya, wadda Tijjaniya har yanzu ita ce addinin masarautar Kano, in ba yanzu ake so a canza ba, amma za su zama salafiya, ko ba lura ba. Mutane suna cewa Allah taimaki sarki din shi kamar ya fi karkata zuwa ga salaf. Shi ma ya faɗi wannan, ya ce shi ba duk abin da Ibn Taymiyyah ya ba ne yake so. Wato ya zama mashi dole ya nisantar da kanshi zuwa wani miqdari daga Ibn Taymiyyah a cikin wannan raddin da ya ma Professor Dahiru Yahaya din, ko ba lura ba. Aha. Ya zama wannan shine addinin masarautar Kano da Janiya har zuwa yanzu. An lura? Which has since become the official order of the emirate.
As against the conservative Qadiriya of the Sokoto Caliphate. The Tijaniya order has proved to be a formidable factor in the deterrence of the unpleasant consequences of the French colonial encroachment in North Africa. The Kano ulama would benefit. Shi ya dinga ya ci gaba da magana akan malaman Kano. The love of the Prophet, the love of the Prophet has always been immense, state sanctioned in Kano, and has forever remained fresh in Kano mind and soul. Yace san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ci gaba da zama mai tsananin gasken gaske, kuma masarautar Kano ma ta yi adopting din wannan san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam din a cikin ƙwaƙwalwa da kuma ruhin mutanen Kano. In ka je Kano zaka gani, in ba dan kwanan nan ba da yanzu in ka shiga Kano zaka ga wannan abin, ko baka ga abin, ko baka ga abin da nake bari ba. Aha. Yake cewa those who championed Islam in Kano since Al-Maghili in the 15th century were claimants of Sharafiya descent. Duk mutanen da suka yi musulunci hidima a Kano tun lokacin Almagili, gabaki ɗayansu jikokin Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shurafa ko ba lura ba. So abin da nake cewa, abin da na kawo wannan da gangan na so ya zama cewa na ƙi min kowa magana, dukkan waɗanda suka yi wa magana akan takun sakan da ya faru tsakanin Allah taimaki sarki da Professor Dahiru Yahaya a wannan zaman, ba wanda na yi mashi magana. Nakan yi shiru ne ko in yi dariya, saboda na san yau za ta zo, ko yau za ta zo. Ai na sa'a ma jamhur a nan wurin. Ba ƙaramin aiki Professor Yahaya ya yi ba. Sannan kuma a nan wurin ba yana magana ba ne a matsayin IMN, yana shigo da IMN sai mu yi kwana. Kila kuma daga cikin mummunan rabon Prof shine haduwar shi da IMN nan. Amma duk abin da ya yi wanda yake academic ne, wanda muka kalle shi muka auna muka ga yayi shi, wannan karwafe ne. Hikima zalatul mu'min ce, kada ya zama saɓaninka da wani ya kai ka zuwa ga wannan. Duk abin da yake da shi dangane da IMN ba mu ana. Amma wannan paper din wadda take so ta haƙo alaƙa tsakanin Ahlul Bait alaihimus salam da ƙasar Hausa, wannan ko daga ina ne muna maraba da ita. Kuma wannan shine aikin da ya kamata ya zama cewa kun ba kanku nemo wannan alaƙa. Kuma nisantar da kanku ya kamata ku yi daga IMN. Ku fito wa mutane da shi'anci na gaske da kuma shari'iyyar shi'anci a tsakankanin al'ummar musulmi a duniya har da Najeriya. Abin da ya sa na ɗauki lokaci na kawo wannan shine saboda in zo nan wurin, ba dan shi ba, dan in zo nan wurin. Wannan hauka da tsalle-tsallen da yayamin suke yi ba abin da zai haifar in banda mummunan fahimta dangane da shi'anci. Wannan academic work ɗin shi muke buƙata, wanda shine muke yi. Ku fito wa mutane shi'anci ta hanyar ilimi, ta hanyar nuna ta cewa ba bid'a bace a nan wurin. Itikadi na har yau shine cewa mutanenmu 'yan shi'a ne a asali. Daga baya ne abubuwa suka canza ko aka canza su. An lura? Daga baya ne abubuwa suka canza ko kuma me? Ko kuma aka canza su. Sannan 'yan IMN ba sa taimaka ma al'amari a yanzu dangane da shi'anci din. Inda za mu shagaltu da haƙo waɗannan binnannin ababen a masarautu, ku sani akan cewa shi Sarki Abbas din ba fa lokacin Shehu Dan Fodiyo yake ba, lokacin Turawan mulkin mallaka da suka hamɓarar da daular Usmaniya. To amma har yanzu har a lokacin akwai wannan musuluncin a cikin zukatan mutane, akwai kuma san Annabi din, akwai musamman saboda ɗarika Tijjaniya su suka yi saɓanin ma Kadiriyar Shehu. Kuma ko a cikin Kadiriyar Shehu din da gwagwarmayar da Shehu ya yi, Ai shi kanshi Professor Dahiru ya nan wurin ya nuna akan cewa Dan Fodiyo ma jihadin shi din akan asasin sirar Annabi ne yayi da Ahlul Bait shi. Kuma sai Professor Dahiru ya gaya maka ga littafan Shehu nan shaida suna shaida maka haka da kansu. Shehu Dan Fodiyo na da matsala ne da a'imma dan Ahlul Bait gabaki ɗayan su 12 siyasan su. Kuma an ce shi jikan Annabi ne, ya ce ƙarya ne, shi ba jikan Annabi ba ne, bai yi wannan ƙaryar ba. Saboda ya san matsayin irin wannan ƙaryar, ya ce ƙarya ne, shi ba jikan Annabi ba ne, amma shi tsatson shiga daga inda ya faru. Saboda haka akwai Ahlul Bait a cikin gwagwarmayar Shehu, akwai Ahlul Bait a cikin masarautar Katsina, akwai Ahlul Bait a masarautar Kano, masarautar Bauchi, ko ina da ko ina. Ba ku sani ba akan cewa Liman Zaharaddin jikokin shi su ne suke sarauta yanzu a Misau da Aningi da Azare da sauran wurare. Wannan abin ne har yanzu. Saboda haka akwai Shehu Dan Fodi, akwai Annabi sallallahu alaihi da iyalan shi a ciki. Amma an binne ne, ko Turawa suka binne, ko suka binne, ko kuma shigowar Wahabiyanci yana so yana cewa gabaki ɗaya a nan ana cewa Ahlus Sunna ake a nan wurin. Ahlus Sunna, Ahlus Sunna da wace ma'ana? Da ma'ana Ash'ara ko da ma'ana Wahabiyawa? Saboda mu waɗanda muka sani Ahlus Sunna su ne Ash'arawa. Amma yanzu Wahabiya suna sun ƙwace sunan Ahlus Sunna daga hannun Ahlus Sunna. Kamar da nake magana a wani zaman nake, ko a wannan zaman ne, wannan zaman da nake cewa pastor na so ya ƙwace maka imaninka, in ya faɗi magana sai ka tsammanin haka ne. To haka ma yanzu sunan Ahlus Sunna Wahabiya sa su ƙwace daga hannun Ahlus Sunna. Mu kuma muna so mu yarda mu ma. Tijjanawa Ahlus Sunna ne, amma cikakken ƙauna da manzon Allah sallallahu alaihi wa Shehu Ahmad Tijjani a Morocco ya jama'a. Shehu Ahmad Tijjani a Morocco ai a cikin kunci ya rayu, a wulakancin ma ya rayu, ba a ma san da shi ba. Yanzu ma an kaje Morocco ma ba su yawanci ba su ta tashi, saboda haka bai samu dama ya mutane bayanin abin da yake so ya musu bayani ba. Amma a fakaici wani lokaci ma a kai tsaye duk ya kwashi 'yan tijjananci ga baki ɗaya miƙa su ga manzan Allah da iyalan gidan shi. Ku tambaye 'yan Tijjaniya, in kuka tambaye su ba za su ba ku ansa ba, ba sani ba yawancinsu. Muƙaddaman da ake da su na Tijjaniya a yau mafi yawansu jahilai ne. Na ɗauko wata yanzu, na fi su sanin tijjananci, kuma haka ne, haka nake da'awa. Muƙaddaman Tijjaniya yau abin da suke karantar da muridansu kawai shine wusuli. Wusuli kuma shine ka ɗauka cewa komi Allah ne, ba tijjananci na asali ba. Fana'i da wusuli suke karanta musu, ko ba san ma'anan kalmomin ba. Wusuli shine ka kai, in kai wusuli, wato ka kai wurin da yanzu ka gane cewa ba komi sai Allah. Wannan haka ne, ba komi sai Allah, amma abin da ake nufi da ba komi sai Allah hakikance shi ne cewa ba ka ganin komi sai Allah din. Akwai komi, amma kai ba ka ganin komin sai Allah. Ba wai ba shi ba ne, abin da ake nufi da ba ka ganin shi ne ba ka la'akari da shi, ba ka ɗauka akwai shi ba. Muƙaddamai ko mun girmansu, a yi haƙuri, ko mun kasanto su shiyukh, abin da suke ba muridai a matsayin ɗariƙa shine wannan irfanin, wanda ma'anar irfanin ita ce kai wusuli, wanda ma'anar wusulin ita ce ka gane cewa babu komai sai Allah. In ba a mai da hankali ba kai ma Allah ne. Yawanci kuma ba a mai da hankali din. Wannan ba ita bace dariƙa, abadan ba ita bace dariƙa. Abinda muƙaddaman yanzu suka fahimta a matsayin dariƙa kenan. Muna tsarkake muku dariƙa yanzu, yanzu na tsaye a nan ina tsarkake muku dariƙa niyabatan an yan dariƙa din. Kun lura da ni sosai?
Shehu Ahmad Tijjani bai samu sarari ba na bayanin manufofin shi. A cikin kunci ya rayu, yana da abubuwa da yawa da suke binne a cikin zuciyar shi. Haka Sheikh Inyas, wanda yake shine faila take komawa zuwa gare shi, wanda suke cewa shi ya kawo wannan batun kowa Allah ne da sauransu da sauransu din, shi ma yawancin mukaddaman shi din, ba wai tsarkake shi nake yi ba, amma yawancin mukaddaman shi din ba su fahimci abin da yake karantarwa ba. Ina da littafansu, ina da littafansu sosai. Su ma a wasu daga cikin littafansu din ana goge abin da yake bai mu yan dariƙan daɗi ba. Akwai littafai za ka ga na da da na yanzu, na da ga abin da aka rubuta, na yanzu an cire. Ina da irin wayannan littafan. Shi karatun da yawa za ka yi shi, ko ba lura ba, ba kuma naka kawai ba. A'lamun nas man jama'a ilman nasi ila ilmi. An lura? Saboda haka shi ma ya tattara, shi ya yi wata nau'in taƙiyya, Sheikh Inyas nake nufi, ya yi wani irin nau'i na taƙiyya wanda shi ma ya ɗauki dukkan mabiyan shi baki ɗaya ya riƙe sa a hannun shi haka, sai ya mika ma Ahlul Bait. Wasu sun sani, ina gaya muku wannan, wasu daga cikin dariƙan sun sani amma ba su bayani, wasu kuma da gaske da gaske ba su sani ba, ko da ko muƙaddamai ne. Ni ne wannan da'awar. Yanzu na ba mu wannan aikin bibiya na wasa'iq, alwasa'iq at-ta'rikhiyya, documents na tarihi. Wasiƙa ma'ananta document. Ban san sunansa da Hausa ba. Bahaushe ya ce wasiƙa ya maida ta risala. Wasiƙa ma da Hausan ma ba ta da ma kalma a Hausa da wasiƙa shine abin da zaka rubuta ka aika ma wani abokinka ko kaza kaza, sako. Amma wasiƙa shine document. Akwai aflam wasa'iqiyya, kun san su? Kuna ji? Wato documentary films. Film ne amma shi ba irin na wasa ne ko sauransu ba, na ilimi ne, documentary ne. To yanzu aikinmu shine binciko wasa'iq. Ko wannan kawai muka ɗauka matsayin aiki ya fi ƙarfinmu. Kuma za mu daina surutu, za mu daina shiga social media, za mu daina taliki akan duk abin da wani mara hankali ya rubuta. Za ku ba lura ba. Nemo wasa'il a cikin Nigeria wanda suke da alaka da musulunci, wanda suke tabbatar da alaka Ahlul Bait alaihimus salam da musulunci a Nigeria. Kuma qat'an tunda musulunci ya taho daga Shimal Ifriqiya ne, North Africa da kuma Gharb, dole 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 musamman ma daga Shimal din, dole dole ya zama akwai tasirin Ahlul Bait a ciki, kamar yadda Allah ya taimaki sarki shi ma ya fahimta kuma ya yi tirafi. Kun gane ni sosai? Wannan ba ina magana akan mazhaban Malikiya ba ne, saboda Allah ya taimaki sarki ya cakuda tsakanin shigowar musulunci da shigowar mazhaban Malikiya. Mazhaban Malikiya da gaske daga Spain ta shigo Nigeria, daga Spain, daga Maghrib ta shigo. Amma Malikiya daban makaranta ce ta fiqihu, sannan kuma tarbiya ta ruhi da kuma ƙauna ga Ahlul Bait alaihi salam shi kuma wani abu daban ne. Kuna gane ni sosai? Ku bambanta kuma tsakanin wayannan abubuwan. Wayannan abu na bincike sosai, kasidar professor na karance ta sosai, sannan ta'liqin Allah ya taimaki sarki shi ma na saurare shi sosai. Babu shakka akan cewa Malikiya sarauta ce ta yada ta tun daga inda ta fito daga Madina. Ba shakka akan wannan, cewa abin da ya yada Malikiya shine sarauta. Saboda haka lokacin da sarautar Ispaniya ta rushe, sai malikancin shi ma ya rushe, ya daina ci gaba da yaɗuwa. Wannan wani abu ne wanda yake bahasi ne mai tsawo, ban so ya shiga cikin shi.
Wannan ba shakka akai. Malikiya ta shigo ne ta hanyar sarauta, da ƙarfin sarauta malikiya ta yadu. Amma ba wannan ake magana akai ba, saboda haka in masarautar Qurtuba tana iya zama masarautar Kano, gininta yana iya ɗaukan shakal da shikil na masarautar Ispaniya, wannan ba matsala. Amma tasirin addini da tasirin Ahlul Bait alaihi salam a cikin harka ta addinin musulunci a nan wurin, shi kuma wannan wani abu daban ne. Ku bambanta tsakanin guda biyu, shi ma Allah ya taimaki sarki ya bambanta tsakanin, kuma ina zamanin ya sani. Kun lura? Saboda haka daina damuwa da su yan IMN, ina ba ku shawara ne, ban so lokaci minti nawa yanzu, minti nawa ne? Na gani ban so ɗauki lokaci da yawa. Saboda haka ku bambanta, sannan kuma ku daina damuwa da hargitsi irin na yan IMN da sauransu. Ya zama abin da ya dame ku shine aiki ma addini, aiki ma mazhaba, aiki ma aqida. Duk inda za ku samu abu wanda zai karfafi wa'annan abubuwan guda uku, ku nemo su ko muna son su. Zan ci gaba da bincike akan ta hanyar waɗanda suka kawo man wayannan wasa'ik din daga masarautar Katsina. Sannan idan akwai wanda yake da hanya, mutane da tukuna su nemi wannan kasidar ta prof, su yi saving ɗinta, su karanta ta, kuma su yi expanding bincike akan asasinta, su bi references ɗin da ya bari, sai su ƙara bincike, za su fahimci abubuwa fiye da shi, na tabbata. To sannan kar su dage akan cewa dole Sarki Abbas dan Shi'a ne, ba wannan shine muhimmi ba, shine muhimmi ba shi ba ne. Kar su dage akan cewa dole Sarki Abbas dan Shi'a ne ko sarki ko Bala Yahaya dan Shi'a ne ko kaza. A'a, wannan alaƙar da take tsakanin ƙauna da biyayya ga Ahlul Bait alaihimus salam da kuma musulmin Najeriya ta Arewa, wannan mu ta tabbatar da su. Na fara yin wannan a JCI, inda na faɗa haka cewa lalle lalle abin da nake ji, my gut feeling, haka na faɗe shi, shine cewa mutanen nan wurin, har ma na ba su labarin cewa mutanen Katsina ai a lokacin Ashura, a lokacin suna yin kalangu. Wannan kalangun ba sa yin shi sai a lokacin Ashura, kuma da gangan suke yi, suna ji makan kaman takbir ne suke yi. Daga can yayi asali, daga Karbala, daga shahada al-Imam Hussein alayhi salam ya asali. To kuma zaka dinga ganin gugubin waɗannan abubuwan a cikin al'adun mutane a nan wurin nan. To baka buƙatar hayaniya da kowa, baka buƙatar faɗa, Allah saka da mushi awa daidan, baka buƙatar jayayya, baka buƙatar hauka irin na NIMN, lala abadan. Ya zama aikinmu ya zama na ilimi, na alƙur'ani, na karantarwa. Ba lura ba? Ai na yi awa ɗayan ko? Yanzu wurin awa 2 nake so in yi ko? Subhanallah. Ai yanzu wurin awa 2 nake so in yi. Hanyarmu ta bayyana ma mutane shi an ciya jama'a ta zama hanyar ilimi. Ina so dole in karkare, amma an baku da nasiha wadda take za ta zama ta yi ta ɗanfaro, ta zama hanyar ilimi, kada ta zama hanyar IMN. Kuma duk inda muka samu wani dalili ya zama mu riƙe shi ba tare da mun yi la'akari da daga ina ya fito ba. An lura? Balle ma kafa'an Professor Tahir Yahaya ba hula IMN ya sa ba a lokacin da yake wannan jawabin, ya sa hular academic ne. Da ya kuskura ya kawo IMN a cikin bayanin, da nan da nan za ka ga ya koma ba professor ba, da za ka ga ya kauce hanya. Kuma ma dole a wannan wurin ya zama mun raba hanya, mun raba gadi da shi. An lura? Da a ce zai gane akan cewa Ya sa hular academic ɗin shi ta fi mashi akan ya sa hular bara'a. Da zai zama ya kuɓutar da kanshi, ya samu yanci mai yawan gasken gaske. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.